An fitar da sanarwar tsagaita wuta a faɗan da ake gwabzawa tsakanin rundunar sojin Isra'ila da kuma dakarun gwagwarmayan Falasɗinawa a yankin Gaza, rahotanni da ke fitowa daga shi yankin na Gaza na nuni da cewa har wa ranar Alhamis da yamma zuwa dare an ci gaba da jin ƙaran fafata ko kuma gumurzu da ake bugawa tsakanin dakarun Bani Yahudin Isra'ila da kuma sojin gwagwarmayan Falasɗinawa na Hamas a yankin shi na arewacin Gaza, a yankuna daban-daban na shi wannan yankin. Bayan wannan rahotannin, shi kuma wannan mai magana da yawun rundunar sojin na Bani Yahudin Isra'ila ɗazu ya fito yake nuni da cewa in ma an tsagaita wuta, yana gargaɗin Falasɗinawa da ke arewacin Gaza na da su fice su koma kudancin Gaza. Amma kuma a yarjejeniyar ta nuna cewa in kana arewacin Gaza za ka iya tafiya kudanci, haka ma in kana kudanci za ka iya tafiya shi arewacin na Gaza. To amma shi wannan manufarsa gaba ɗaya Falasɗinawa su fice daga wato yankin na arewacin Gaza kenan, su Isra'ila suna so su sake mamaye yankin na arewacin Gaza, inda ma har ita rundunar sojin na Isra'ila take ikirarin wai ita take iko da shi yankin na arewacin Gaza, wadda haka ɗin ko kusa ba su da iko a shi wannan yankin. Faɗa su ma kusan za a ce ta kansu suke yi, don ƙazamin faɗa ake gwabzawa tsakaninsu da dakarun Falasɗinawa na Hamas a wannan yankin.
Da alama yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi tsakanin Isra'ila da Hamas na ci gaba da aiki har cikin dare. Matakin da zai share fagen ƙarin musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu a yau Asabar. Isra'ila ta ce Qatar, wacce ta shiga tsakani, ta ba da jerin sunayen Isra'ila 13 da nan gaba za a saki, galibinsu yara. Mutum 24 da aka yi garkuwa da su ranar Juma'a ana duba lafiyarsu a asibiti a wato Isra'ila, kuma Isra'ila ta ce suna cikin ƙoshin lafiya.
Five captive women arrived at Wolfson Medical
Anat Angel kenan daga asibitin Wolfson ke cewa mata biyar aka kawo ana diba lafiyarsu a asibitin. 'Yan Isra'ila dai an sada su da iyalansu kuma ana ci gaba da duba lafiyarsu, cikin waɗanda aka saki har da 'yan Philippines da Thailand. To duk da isowar manyan motoci kusan 150 ɗauke da kayan agaji da man fetur zuwa cikin Gaza a ranar Juma'a sakamakon tsagaita wuta ta wucin gadi, amma yanayin yankin na ci gaba da taɓarɓarewa. Wani likitan tiyata asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza, inda a yanzu sojojin Isra'ila suka janye, ya shaida BBC cewa yanayi ne na tashin hankali. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros, wato Tedros Ghebreyesus, ya ce ana kai mutanen da ke fama da raunukan wato harbin bindiga ana wato da ke fama da raunukan harin bindiga daga arewaci zuwa kudancin Gaza domin samun kulawa. Dubban Falasɗinawa da yaƙin yasa suka guje wa muhallansu sun yi amfani da dakatar da yaƙin domin komawa gidajensu, duk da gargaɗin Isra'ila cewa yaƙin bai ƙare ba. To Isra'ila ta saki Falasɗinawa 31 da take tsare da su, waɗanda aka ɗaure kan laifin kai wa sojojin Isra'ila hari. Sun fara isa gaɓar yamma da kogin Jordan zuwa gabashin Kudus, inda aka tarbe su cikin murna. Sai dai jami'an tsaron Isra'ila sun harba hayaƙi mai sa hawaye suka tarwatsa gungun masu murnar. Ɗaya daga cikin Falasɗinawan da ta samu 'yanci ta ce wato ba ta da masaniya game da batun sakin nata ko kuma yaƙin da ake a Gaza, kasancewar ta kasance a gidan yari ita kaɗai. A cikin kwanaki 3 masu zuwa ne ake sa ran za a sako ƙarin fursunonin Falasɗinawa domin musayarsu wato da 'yan Isra'ila da Hamas ta kama. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Wasu rahotanni daga Amurka na cewa tsohon ɗan sandan Minneapolis da aka samu da laifin kashe George Floyd an kai masa hari da wuƙa a gidan yarin ƙasar da ake tsare da shi.
Chauvin was reportedly seriously injured after being stabbed by another inmate at a
Wakiliyar BBC ta ce rahotanni sun ce Chauvin ya ji rauni sosai sakamakon harin wuƙa da wani fursuna ya kai masa a gidan yarin da ke jihar Arizona. Hukumar da ke kula da gidajen yari ta tabbatar da cewa an kai wa wani fursuna hari, amma bata ambaci suna ba. Chauvin, wanda farar fata ne, yana zaman kaso mai tsawo da aka yanke masa. Mutuwar Floyd dai a shekarar 2020, wanda baƙar fata ne, ta haifar da zanga-zangar nuna adawa da wariyar launin fata tare da yin kira ga gyara ga tsarin 'yan sandan Amurka.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta soma zaman nazarin ɗaukar matakin ladabtarwa sakamakon jinkirin da aka samu a wasa tsakanin Brazil da Argentina na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Faɗa ya ɓarke tsakanin magoya bayan wato 'yan wasan rera yayin da ake rera taken a filin wasa na Maracana da ke birnin Rio ranar Talata. Sai dai an samu tsaikon soma wasan da mintuna 27. A ɗaya ɓangaren kuma, hukumar ƙwallon Brazil ta ce za ta ɗauki matakin shari'a kan masu amfani da shafukan sada zumunta kan nuna shugabanninta da 'yan wasa wariyar launin fata bayan rashin nasara hannun Argentina. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, Isra'ila ta ce mutum 24 da Hamas ta saki daga Gaza suna nan cikin ƙoshin lafiya. An duba lafiyar Isra'ilawa 13 da 'yan Thailand 10 da kuma ɗan Filifin ɗaya a wani asibiti da ke kudancin Isra'ila. Ga ƙarin bayani a rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Yau dai wata rana ce mai cike da tarihi a yaƙin da Isra'ila take yi da Hamas cikin tsawon watanni 2. Rukunin farko na Isra'ilawan da aka saki sun isa gida sa'o'i kaɗan da suka gabata, kuma kai tsaye aka wuce da su asibitoci domin gwada lafiyarsu. Yayin da aka wayi gari na farko a yarjejeniyar tsagaita wutar kwanaki 4 da aka cimma. Adadin mutum 24 ne suka koma Isra'ila daga Gaza, yayin da ita ma Isra'ila ta saki fursunoni 39 na Falasɗinawa waɗanda ta kama a gaɓar yamma da kogin Jordan, a wani mataki na ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta. A Gaza kuwa, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin ta ce motoci 137 ne suka isa yankin. Wannan ne babban aikin agaji da aka yi tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin ɓangarorin biyu a ranar 7 ga watan Oktoba. Hukumar ta ce an kai litan man fetur 129,000 yankin Gaza, ɓangarorin da ake da tsananin buƙatar su kamar asibiti da ɓangaren sadarwa da kuma na aikin agaji. Yusuf Hammash wani jami'i ne a hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway ya shaida BBC cewa ana tsananin buƙatar kayan agajin.
It cannot cover the need, but at least it is something.
Yusuf Hammash ya ce ba zai iya isar buƙatar da ake da ita ba, amma ko ba komai wani abu ne akalla a cikin wannan yanayin da ake ciki, musamman ga mutanen da suka fito daga arewacin Gaza, waɗanda idan tashe-tashen bam ba su kashe su ba, to yunwa za ta iya ajalinsu. Isra'ila ce ta hana shigar da kayan agaji yankin Gaza tun lokacin da ta ƙaddamar da hare-haren ɗaukar fansa domin kakkaɓe mayaƙan Hamas daga yankin. Motoci 20 ne kawai aka ƙyale suka shiga yankin a ranar 27 ga watan Oktoba. Gabanin fara yaƙin, kimanin motocin agaji 500 ne ke shiga zirin Gaza a kowace rana domin kai kayan agaji, ciki har da man fetur.
Rahoton Buhari Muhammad Fage. To yayin da wasu ke shakar iskar 'yanci a Gabas ta Tsakiya, a jihar Zamfara a Najeriya, 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da mutum sama da 100 a wani harin da suka kai a ƙaramar hukumar Maru ranar Juma'a da dare. 'Yan bindigar sun afka garin Mutunji ne bayan sallar Isha'i, kuma mazauna yankin sun ce wani ɗan bindiga ne da ake kira Damina tare da mutanensa saman babura suka yi wa garin ƙawanya, inda ya tattara mutanen ya shiga daji da su sakamakon gaza biyan sa harajin naira miliyan 110 da ya sanya wa wasu ƙauyukan yankin. Na tattauna da wani mazaunin yankin, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Shi ba dai abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kuma muna neman a taimaka mana don Allah, don al'amarin ga ya wuce duk inda jama'a ke tunanin shi. Sati 2 da suka wuce an dan samu hatsaniya tsakanin jirgin sama da barayi. Bayan ya bugi barayin ya wuce, suka zo garin Mutunji. Suka ce suna buƙatar mutanen Mutunji su haɗa musu miliyan 50, mutanen Kwana su bada miliyan 30, sabon garin Mahuta su bada miliyan 20, unguwar Kawo su bada miliyan 10. Miliyan 110 kenan da mun ce a haɗa mashi. Yau maganar da nake da kai Juma'a, sati 2 mutanen nan ba su iya haɗa kuɗin nan ba. Yanzu haka ya shigo cikin garin Mutum cikin dare, ya ɗibi sama ga mutum 100 ya tafi da su. Ya kashe mutum guda, ya raunana mutum guda na nan garin Malele.
Da yamma ne ko da dare?
Misalin ƙarfe 9:40 da wani abu ya shigo garin Mutunji. Haka ya haɗa mutane har zuwa ƙarfe 10:40 zuwa 11 yana ɗaukar jama'a. Kuma ya tattara abin da ya tattara ya hita da su. Cewa lallai sai ya haɗa mai miliyan 110.
Wanda ilahirin waɗannan ƙauyukan da suke kan wannan sashen sai sun haɗa waɗannan kuɗaɗen.
To dama sukan haɗa kuɗi ne?
Da so da dama ba adadi, a miliyan 8, miliyan 10, har miliyan 20 an sha haɗawa. Ba a adadi abin da mutane suke haɗawa, illa dai sai dai kai wanga al'amari mu ban mu Allah al'amarin shi.
Wani zai mamakin ta za a tattara mutane har 100 kuma da bayan isha'i.
Wallahi ya shiga cikin garin Mutum da tawagashi, ya tattara mata da maza da ƙananan yare fiye da mutum 100, wallahi ya yarda da su. Yanzu maganar da nake faɗa maka duka ba a yi minti 40 da ita ce cikin garin Mutum ba. Sauran ƙauyukan da suka rage kuma ya albishirin tabbas zai zo shi ma a ɗibi mutane muddin ba haɗa waɗannan kuɗaɗen ba.
To ina jami'an tsaro da har ta kai za a shiga a tattara mutane a tafi da su?
Tsakanin da Allah da Annabi, abin da ke faruwa ƙasar Ɗan Sadau a matakin gwamnatin jiha, mu ba mu san takamaiman suwa za mu rinka tunkara kai tsaye mu samu biyan buƙata ba. Duk wanda muke son gani muna iya haɗa sati ko wata ba mu iya haɗa baki da shi ba wallahi. Ba mu da wani maga'isa, ba mu da wani jigo tsayayye wanda za mu ce shi ne alƙillan mu, wanda duk lokacin da wani abu ya taso za mu tunkare shi. Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaba ɗaya ƙasar Ɗan Sadau, in ka cire garin Ɗan Sadau da wani gari da ake ce ma Malele, ko su kullum ko shekaran jiya mutum shida ya kashe cikin garin Malele bayan daji. In ka cire waɗannan garuruwan guda biyu, duka ilahirin ƙauyuka fiye da ƙauye 100 hannunki da nafas ɗin yake, suke control, suke komi. Da rana da safe kowane lokaci zai shigo ya abin da yake so, ba kuma wanda ya sai hana shi.
Wani mazauni yankin Mutunji kenan a ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. To yau ce ranar yaƙi da musguna mata da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin jan hankalin al'umma dangane da irin haƙoƙin mata da suka rataya a kan jama'ar da kuma haɗarin da matan ke ciki a duk lokacin da aka keta musu haƙƙin nasu. Albarkacin wannan rana, Khadija Ɗanfuloti ta haɗa mana wannan rahoto.
Musgunawa mata, walau dai manya ko ƙanana, wani abu ne da bayanai suka tabbatar ya fi faruwa a tsakanin ma'aurata.
Ga cin zarafi, ga zagi, ga ƙasƙanci haka.
Wannan baiwar Allah na ɗaya daga cikin mata da ke fuskantar musgunawa da uƙuba daga wajen mazajensu na aure. Ta shaida min cewa mai gidan nata wanda ta aminta da shi yana yi mata ne wannan ɗanyen hukunci ne a gaban 'yarsu, wanda hakan ne ke neman ɓata mata tarbiyya.
Akwai sa'ilin ma da muka samu saɓani haka, ya dake ni, ya murɗe min hannu, ya dake ni duka haka har na zo na tafi gida. Da na tafi gida sai na je na samu mahaifiya na, ta ga fuska na haka jini ya taru. Me ya faru? Sai na ce mata ai na zame ne na faɗi a bayi na ɗauko bokitin ƙarfe. Sai yarinya ta sai ta ce ba haka ba ne ba, babanta shi ya dake ni, kuma ita tana ikirarin in yi haƙuri idan ta zama soja za ta rama mun, za ta ɗaukan mun fansa.
To amma a lokuta da dama, matan ba sa faɗin abin da suka yi wa mazan da har ta kai ga musguna musu. Wai abin da Bahaushe ke cewa idan ɓera da sata, daddawa ma na da wari. To sai dai masu rajin kare hakkin bil'adama irin su Barista Aisha Mahadi, wata lauya a Kano, ta ce babu dalilin da zai sa miji ya duki abokiyar zamansa. Barista Aisha ta kuma zayyana jerin hakkokin mata da ya kamata kowace mace ta samu.
Kundin tsarin mulkinmu na Najeriya ya ware wasu haƙƙoƙi akan duk wani bil'adama yana da su, kamar haƙƙin rayuwa.